To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. To, kamar kullum yau ma mun zo muku da yadda ake dafa zakara wani kalar ba kalar wanda ya gabata ba, ma'ana wannan part 2 ne. To, za mu faɗi yadda ake dafa wannan zakara kuma meye ne amfanin shi ga jikin ɗa namiji da kuma jikin gaban ɗa namiji da kuzari gabaki ɗaya in Allah ya amince. A cikin wannan feji namu mai suna Adrakna TV. Insha Allahu idan wannan ne farkon shigowar ku, muna buƙatar ku yi mana subscribe, gashi nan da jan rubutu a ƙasa, sannan a yi following kuma ko kuma in ce a yi liking, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa saboda duk lokacin da muka yi sabo zai riƙa shigo muku da yardar Allah. To, mu shiga cikin wannan aiki gadan-gadan tare da ni da ku masu kallo masu albarka gabaki ɗaya. Na farko dai kamar yadda aka sani ana samun zakara ne mai kyau, matashin zakara wanda yake mai cara kuma mai faɗa, inda so samu ne mai lece yauwa ko da bai shekara ba. Idan aka same shi sai a yanka shi, ba a cire mai 'ya'yan da ke ciki, waɗannan sinadaran guda biyu ba a cire mai, ma'ana 'ya'yan marinansa ba za a cire mai su ba. Abin da kawai za a cire ɗiyan hanjin kaɗai za a cire. Yauwa, amma duk wasu abubuwa muna buƙatar su gabaki ɗaya. Idan aka same shi sai a faffalle shi kamar yadda kuke gani. Ga shi aka faffalle shi, ba an faffalle shi an raba shi guda huɗu. Za ka iya raba shi ma shidda ko fiye da haka. To amma ni na raba huɗu ne don ya kasance aikin ya mun gaugawa gabaki ɗaya. Idan ka raba shi kamar haka sai ka zuba shi cikin ruwa, ka tabbatar da ka samu lemun tsaminka wanda zai wanke duk wani ƙarni, duk wani ƙarnin da ke jiki da wasu 'yan abubuwa da ke jiki wanda suka maƙale. To bi iznillahi ta'ala wannan lemun tsamin a albarkacin shi yana wanke duk waɗannan abubuwan. Za ka ga naman zakaran ya yi fes, kai ba ma shi ba har nama wannan ordinary nama na shanu ne ko na kaji ne ko makamancin irin haka, ana buƙatar a riƙa sa mai lemun tsami domin kuwa yana gyara nama, ma'ana yana wanke duk wani abu. Za ka ji ka riga ka gama abubuwanka ko kin gama abubuwanki duka gabaki ɗaya babu ƙarni a ciki. Kwata-kwata wani abu mai suna ƙarni za ka ji babu, kwata-kwata babu shi. Yauwa, to shine dalilin da za ku ga mafi yawanci duk lokacin da za mu dafa kaza ko kuma za mu dafa zakara, to sai mun sa lemun tsamin wannan a ciki. Dole sai mun nemo shi. Ba ta yiwuwa mu zo mu dafa shi ba tare da mun wanke shi da ruwan wannan lemun tsamin ba. Kuma inda so samu ne a bar shi a cikin ruwan, a sa mai lemun tsamin a mammatsa shi sai a bar shi a cikin ruwan aƙalla ya samu kamar minti 20 ko minti 10. To shine za a ji daɗin yin aiki da shi. Sannan kuma in aka tashi har wa yau za a yi amfani da shi sai a zo a riƙa bin shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a riƙa wanke shi, ɗaya bayan ɗaya a riƙa wanke shi. To bi iznillahi ta'ala ku kwatanta wani lokacin in ma ba ku yi, in kuma kuna yi ku ƙara riƙe wuta. In ba ku yi ku kwatanta, in Allah ya yarda za ku gode mini, sannan kuma za ku san cewa eh ashe amfani da lemun tsami wurin wanke naman kaza ko kuma kowane nama ma to yana cire ƙarni gabaki ɗaya. Ku yi haƙuri akwai mura kaɗan a jikin muryata. To bayan na riga na wanke wannan nama na zakara shi kenan sai na tafi sai na je na nemo itatuwan wanda za a dafa wannan zakara da shi. Kun fahimce ni? To ga su nan za mu nuna su tare da faɗin sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Na ɗauko tukunyar da zan dafa wannan itatuwa da yake sai an fara dafa su da ruwansu ne za a ja, sai na kawo farin gagai. Wannan farin gagai ne. Ina fatan kuna riƙewa, wannan farin gagai ne. Bayan na kawo farin gagai sai na kawo baushi. Wannan baushi ne. Duka gabaki ɗaya ɓangaren namiji. Wannan gangamau ne. Duka ɓangaren gaba, gaban namiji da mara. Wannan kuma gauɗe ne. Wannan gauɗe ne. Sannan kuma sai na kawo saiwa ma tsintsiyar maza. Wannan tsintsiyar maza ce na saka. Wannan kuma saiwar farar geza. Saiwar farar geza ita ma duka gabaki ɗaya ɓangaren duk mazakunta ne. Wannan ma kuma haka. To daga ƙarshe kuma sai na kawo malmo na biyo shi da sanya. To kuna ji? To bayan nan kuma sai na kawo gangawari. Kun gan shi nan gurin. Shi ne ake cewa gangawari, sai na je na wanke su gabaki ɗaya. Bayan na tabbatar da na wanke sai na kawo ɗanyar citta ma'ana jinja sai na jefa ta a ciki, sai na kawo karamfani.
Kun gan shi shi ma sai na watsa shi a ciki. To daga nan ne sai na ja ruwa, ma'ana sai na zuba ruwa a daidai yadda nake ganin zai isa, yadda nake buƙatar shi. Bana so yayi yawa a ciki. Yauwa, yanda zai iya a isa daidai yadda nake buƙatar amfani na sai na zuba shi. To daman wuta tana can na haɗa ta. Yauwa, na riga na haɗa wuta already. To bayan na zuba wannan ruwa na ga ya mun daidai wa daida, kawai shi kenan sai na samu murfin tukunya, kawai na rufe bakin tukunya sai na ɗora a kan wuta. Aƙalla ya yi awa 1 da wani abu yana tafasa domin kome na jikinsa ya fito. Kun gani sai na sauke, kun ga yadda yayi. Da can kun ga na zuba shi fari tas ruwan ko, amma yanzu kun ga yadda yayi ja gabaki ɗaya. Ina da tabbaci da kuma yaƙinin kome na jikinsa ya fita. Komai na jikinsu ya fita ko bai fita ba, aƙalla 75% duk wasu abubuwa wanda muke nema ya isa, ya fita. In kuka lura za ku ga ruwan ai gashi ya riga ya canza. Komai da muka zano sunayensa a baya, komai an ɗan tatso wani abu a jikinsa. Ba dole daman sai ya fita gabaki ɗaya. To bayan an yi haka, to shi kenan sai na tace ruwan. Kai ma kuma sai ka tace ruwan ko ke ma sai ki tace ruwan masu kallo. Idan kuka tace ruwan sai ku ajiye shi gefe. Kun gani yanzu ruwan ya zama khali, ya zama safi, ma'ana an tace shi daga duk wasu abubuwa. To daga nan ne kuma sai na juya kan zakara na wanda yake cikin ruwan lemun tsami. Yauwa, sai na riƙa wanke kuma har wa yau duk da dai na wanke tun a farko, sai na riƙa wanke ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ina ɗauraye ɗaya bayan ɗaya, ina sakawa cikin wannan ruwa kamar yadda za ku gani yanzu. To da na fara wankewa ɗaya bayan ɗaya, sai na riƙa saka shi cikin wannan ruwa. To sannan kuma in ka tashi yawa sai ka juya shi haka yanda tsokar za ta ja ruwan maganin ita ce muke buƙata. Duk tsokar gabaki ɗayan ta tashi jan wani ruwa, to ba za ta ja wani ruwa ba, ruwan magani za ta ja. Yauwa, kun gani kowanne ina juya shi daidai can, kowanne za ka ga ina yin ƙoƙarin in juya shi. In ka jujjuya su gabaki ɗaya kowanne ka ga zai tsotsi a wannan ruwa na waɗannan itatuwa wanda muka dafa. Daman kuma dan ya tsotsa muka yi. To daga nan gurin kuma kan zakaran ka gyara shi sosai, ko da an gyara maka bai gyaru ba, ka tabbatar da ka cire mai duk wani gashi na jikinsa saboda shi ma har da shi za a ci. To ka ga yana da kyau a ce an gyara shi. Sannan kuma sai ka kawo farar albasa kamar yadda aka saba. Farar albasa za ka kawo sai ka zuba, ba a zuba wata albasa in ba fara ba. Yau idan ka kawo farar albasa sai ka kawo thyme. Thyme muna yin magani da shi sosai. Ni da ku a nan cikin gidan da can cikin TikTok duka mun yi magani da thyme. To shi ma sai ka kawo shi ka zuba, wannan lauren ne ko kuma da Larabci suna ce mai alghar. Shi ma sai ka kawo ɗan gishirin kaɗan kaɗan sai ka zuba. Sannan sai ka kawo inda so samu ne magi ko ƙwaya biyu ne. Shi ma ja, ma'ana mai tauraro, mai star, ko ƙwaya biyu ne sai ka sa. Sannan in kana da kori, kori muna haɗa magunguna da ita na ɓangaren rashin kawowa da wuri. Yauwa, ma'ana cittar korin ita kurkum ɗin muna haɗa wannan maganin da ita. To kaga in an zuba shi a cikin wannan ba zai zama a illa ba, sai ma dai ya ƙara taimakawa akan haka. To bayan haka, bayan na wannan motsawai daga baya sai na kawo tafarnuwa kamar yadda kuke gani sai na zuba. Sai na kawo citta ita ma ban daka ta ba sai na zuba saboda sulalawa yanzu dai tukun za mu yi. To bayan na riga da na sulala na tabbatar da wannan nama ya dahu sai na sauko shi, ma'ana sai na shiɗe shi ƙasa. Shi kenan sai na samu abin da zan riƙa warewa. Ma'ana na riƙa tsame shi domin ya tsane. Idan ya tsane tun da yanzu za mu tafi wani fage ne. Ba za mu bar shi a cikin ruwan ba. Maimakon mu bar shi a cikin ruwan, a'a, sai dai mu tsame shi. Idan muka tsame shi ya tsotsi wanda ya tsotsa, ma'ana duk ya ja. To gashi nan, afwan, muna tsame shi. Bayan mun riga da mun gama tsame shi gabaki ɗaya ɗaya bayan ɗaya, in ka lura za ka ga naman ya dahu ya ja ruwan, ya ja ruwan maganin sosan gaske, ya ja ruwan maganin. To ana nan bayan mun riga da mun tsame shi mun tabbatar da ruwan jikinsa ya tsane. To sai mu ajiye shi gefe ya kasance mun ɗan kamar baza shi kamar yadda kuke gani sai mu samu mazubi. To a wannan gurin ne za mu ɗebo a gari na baushe. Yauwa, garin sassaƙen baushe sai mu zuba. Yana ƙara ƙarfin maza sosai. Sai mu ɗebo gashi nan sanya Tare da gangawari. Su ne muka haɗa su suma a nan gurin saboda maganin sanyi. Sannan kuma sai wani ingantaccen yajinmu na maza wa mai kyau mai ƙamshi, shi ma kuma sai muka ɗebo shi muka zuba shi. Gashi nan muka zuba kamar kusan cokali ɗaya aƙalla. Sai muka zuba thyme kamar yadda muka zuba shi a can wurin zabgawa. Sai kuma muka zuba magi ƙwaya guda ɗaya kamar yadda kuke gani a nan gurin kenan. Shi kuma mista ne. Sai muka kawo farar albasan mu, shi ma a nan gurin za mu yi amfani da shi yanzu. Bayan mun kawo farar albasan mu, sai ya kasance mun yanyanka shi, mun gyara shi, mun adana shi, sai mu ajiye shi gefe guda. Sannan kuma sai mu nemi tafarnuwa. Ka gani kamar wannan dunƙulen da kuke gani, sai mu raba shi gida biyu. Idan muka raba shi sai mu kawo kuma cittar mu, ita ma mai kyau ɗanya, sai mu zaɓi mai kyau a ciki sai mu kankare ta. Ba duka za a zuba ba saboda za ta iya yin yawa. Sannan sai mu kawo mai namu, amma man gyaɗa. A nan gurin kuma kun ga muna buƙatar man gyaɗa ne. Idan muka samu man gyaɗa kamar irin haka yadda kuka gani ɗan madaidaici, sai ya kasance waɗannan abubuwan na baya gabaki ɗaya, albasan mu, tafarnuwan mu da cittan mu da wannan man duka mun haɗa su mun jajjaga su. Sai mu jajjaga su a turmi ne muke da akwai ko kuma a blender ne muke da akwai. To iya bakin ƙarfin mu sai mu jajjaga su wannan faran albasan namu. Kuma daman faran albasa ake sawa, ba a sa wani albasa a dafuwar zakara, ba a sawa. Sai ya zamanto mun haɗe musu jiki gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Ma'ana su juyu sosai gabaki ɗaya. Wannan maganin duka gabaki ɗaya a haɗe shi da waɗannan abubuwan duk da muka ɗan sanya. Za ka iya ɗan sanya gishiri ko kaɗan ne, duk da dai ba ku ga mun sa ba. Za ka iya ɗan sa gishiri, ba ma so abubuwa duk su yi yawa ne su fi ƙarfin maganin, domin dan maganin za mu yi ba don wai a ci a ji a daɗi ba, don ya yi magani. Don ya yi maganin sanyi, ya yi flushing ɗin jijiyoyi, ya miƙar da gaba, ya warware gaba in yana naɗe da dai sauransu. Ya riƙa sa sha'awa da dai duk wasu abubuwa wanda suka danganci jima'i gabaki ɗaya. To ana nan gurin sai ka riƙa ɗiba a kaɗan kaɗan a hannunka, yauwa, sai ka riƙa gogawa a jikin wannan nama naka wanda ka fidda shi daman ya riga da ya tsane. Sai ku tabbatar da kuna gogawa kowanne albasan da aka yanyanka da sauransu, kana cuccusa musu a duk wani lungu, duk wani saƙo, kana dannawa da hannunka ka cuccusa musu duk a jikin naman ko ina ya shiga. Ma'ana wannan haɗin na magani duka ya shiga ko ina kamar yadda kuke gani haka. Ko da tsoka ce za ka iya ɗaga ta ka iya cusa mata wannan magani. To yin hakan to zai kawo maganin ya shiga jikin kazar gabaki ɗaya ko kuma jikin zakaran gabaki ɗaya. Kafin a kai ga an je fage wanda za a gasa shi. Na yi ƙoƙarin in gasa shi ne a oven, sai ya kasance ina cikin yin aikin kuma sai suka riga da suka ɗauke wuta. A dole ta sanya ni na maza na haɗa wuta ta garwashi, ma'ana ta murhu kenan ko in ce garwashi, sai na ɗora a kai na ce bari in fara gasawa kafin mu ga abin da zai wakana. Yin zakara ga jikin ɗa namiji yana da amfani sosan gaske. Cin naman zakara musamman kuma da waɗannan magunguna. Kuma idan aka tashi ana cinyewa ne har kan, har ƙwalwar ake so a namiji ya cinye. In mai miya ne ana so ya shanye har miya ne. Kun gani na riga da na ɗora, da zan saka cikin oven, to kuma sai suka ƙiƙiye suka ɗauke wuta. Sai na tafi kawai, sai na tafi kan amangal, sai na ce bari in ɗora saboda kan lokaci ya ƙure. Gashi ina da wasu abubuwa, wasu ayyukan a bayan nan. Yana da amfani sosai, yana miƙe gaba sosai, yana flushing ɗin duk jijiyoyin gaba, yana taimakawa zuwa jini, jini ya riƙa zuwa gaba yana fitowa, yana riƙe maniyyi bai fitowa da wuri in wajen kawowa, ma'ana in lokacin da ake jima'i. Yauwa, yana ƙara nishaɗi sosai, yana fitar da sanyi, yana fitar da basir wannan magungunan da ake haɗa masa. Da dai duk wasu abubuwa da suke taimakon ɗa namiji a wurin kwanciyar aure. In Allah ya yarda a hankali a hankali za mu kawo muku duk ire-iren waɗannan. Saboda haka kar a manta da yi mana subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan a latsa alamar ƙararrawa, sannan kuma a yi mana liking idan da wani abu da ake buƙata na comment ko kuma ake buƙata a gaya mana don ba mu shawara don ci gabarmu ko kuma makamancin irin haka ko tambaya, to gashi nan ga wurin comment nan, a ajiye mana comment. Allah ya sa mu dace.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya. Allah ya ba kowa lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Muna godiya, mun gode da lokacinku da kuka ba mu kuka kalle mu. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu lafiya. Mun bar ku lafiya.